Algaita Dub Studio.
Masu burbuɗar fassara.
Me ke faruwa ne ne? Wakilai biyar ga sun zo, angwaye biyar ga su, sannan goro guda biyar ya zo gurin nan, ga sadaki ya zo. Saboda haka lallai ki sanar da ni wanda kike so ki zaɓa.
A yi ƙoƙari wannan al'amari a tabbatar da yayi.
A duk lokacin da za su zo neman aure na, zan turo su gidanka a matsayin kawuna.
Ka ce dai kawai na kusa fita daga cikin tsiya.
Matuƙar za ka ba mu abin da muke so, wannan ba komai ba ne a cikin abin da aka samu.
Duk abin da yake so, matuƙar za mu ga masu gidan rana, to mu za a yi da mu.
Na tara ku a nan ne don in cika wani buri na.
Tsakanina da ke, ki sani Allah ya isa.
Zubinta kamar na marayu, ashe mace amana ce.
Aiki ne ya biyo ta kanku.
Ba zan taɓa yafe miki ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, banda ke mace ce.
Wala cin amana.
Bugun Numfashi. Life is simple but it's difficult to understand. She is an innocent and neutral lover. Genie Boy Investment Limited, in conjunction with United Film Production, the makers of Muradin Ruhi, comes back with another suspected back movie, Bugun Numfashi.
Hankali na ya kasa kwanciya. Kin taɓa ganin haka ya faru? Wallahi amma ina son ka.
Ina matuƙar ƙaunar ki.
Ta wace hanya za mu bi mu cimma burinmu a kansu?
Dan Allah ki daina samun kanki damuwa.
Amma menene yake shirin faruwa?
Wai me kake so ne haka?
Lalle akwai gagarumin matsala.
Zai iya kwana a cikin zafi domin ya baki sanyi.
Ina ta yadda zan yi.
Shin me yasa wasu ke haka ne?
Mahaukaciya.
Karɓi kaddara yadda ta zo.
Me kike so ki zama?
Wane ne wanda ya cancanci zama a cikin gurbin zuciyarki?
Bugun Numfashi. Deceiving is the only suspected into another dimension. Bugun Numfashi.
Zai zama gaskiya.
Me yasa ba za ki ba shi dama ba?
To babu wanda zai san halin da ake ciki.
Ban da tabbacin zama a cikin duniyan nan.
Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara, executive producer Dini Boy, producer Mudansir Isyaku Dutsanma, assistant director Kannywood the most talented hero Ibrahim Bala.
Yanzu me zaki ce wa mutane?
Wallahi ina da mafita.
Ku yi haƙuri, ku yafe mu.
Allah baya yafa haƙƙin wani.
Wayyo Allah na. Shine dalilin bakin ciki na.
Bugun Numfashi, director Sunusi Oscar 442.
Ke mayaudariya ce.
Na sani.
Maci amana ce.
Na sani.
Butulu.
Na sani.
Me kika sani?
Yaudara ta akai.
Duk wannan baki.
Bugun Numfashi, coming soon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Anas Tijjani Abdullahi, wanda aka sani da Anas Coach bakin bata. A sako ne zan tura shi zuwa ga masana'antar ne na Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda muka saba gabatar muku da fastocin mu a kodayaushe, to yau ma ga Wub season 4 ta fito. Muna ƙoƙarin gabatar ita a gare ku. Saboda haka a je a nemi wannan fasta a duk inda aka saba neman fastocin nan a Najeriya, ko kuma a garinku ko a kasuwanninku, domin a je a zauna lafiya, a ci gaba da kwanciyar hankali da kasuwanci mai lumana. Ba ma buƙatar tashin hankali ko rigima tsakanin mu da ku. Duk wanda ya zo ya kama ku akan fastar ku, ba wa'annan dakarun ba, ko kuma ce ba wa'annan mutanen ba, to ya zo da wani abu, sai ku tuntuɓi lambobi domin ku sanar da mu shi daga ina yake, waye shi. Wannan fastoci za ku same su a ko'ina a sassan kasuwanninmu daban-daban na jihar Kano. A kasuwar Bata za ku iya neman Sani Samari, za ku nemi Mansur Doka, za ku sami Ibrahim Lukoro, ɗan Adamu Bata, Mansur na kan Bene, ko kai dukkanin ma kasuwanni da ku sani muna da wakilanmu. Ku je kasuwar Singa, za ku samu Safa Singa. Ku je kasuwar Kwari, za ku samu Shamsu Kwari. Ku je kasuwar Yan Kura, za ku samu Uzairu Yan Kura, za ku samu Sagir Yan Kura. Duk inda ku je mu ambata ba a jihar Kano, ku je ku tuntuɓi lambobinmu da muka yi rufi, insha Allah za mu gabatar da kayanmu a gare ku. Ga cikin unguwanni kuma, area Rimi Kewa Brigade, ku je ku nemi Alkanda domin ku nemi wannan fasta a gare mu. A cikin gari, area Daurayi, Gaida da sauransu, za ku nemi Abdul Oshiya ko ku nemi a insha Allah wannan fastoci za mu shiga da su lungu da sako. Kakkace sai an kawo maka wannan fasta za ka je ka siya. A'a, ka je duk inda ka saba neman fasta, ko cikin kasuwar da muka ambata, ko wani ejen naku da kasancewa yana harkar fasta, ka sa ya nemo maka, ka mallaki wannan fasta domin ka zauna lafiya. Kamar yadda muke faɗa muku koyaushe, da kasuwanci muke, ba tashin hankali ba. Ba ma da buƙatar faɗa. Dukkanin da muka wannan gari muka faɗa, idan kun je ku samu ba, ga lambobi nan ku zuwa kasuwan bai Shakundum, dukkanin su za su iya neman wakilanmu.
Assalamu alaikum, sunana kan Jummai Professor. Mai neman wannan fasa kasuwar mu ta Ƙofar Wambai yakan garzaya wurin Suleiman ko kuma Abba Dan Gujile. Da fatan In kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya ba mu sa'a.
Abdullahi domin sa shi wannan fasta a gare shi. Abu doka Abu doka.
a zauna lafiya. Allah ya ba mu
Aikin nan zai tafi kamar yacce muka tsara shi.
Allah dai ya kawo mana ƙarshen wa'annan mutanen da suka addabi jama'a.
Good.
Aikin ya fada.
Sorry sir. Baya fitowa daga masallaci har sai ƙarfe 7:30 bayan rana ta fito.
Dan rijiyar lemu ne ko? Can ciki.
Bisa alamun wannan shirin da na ji kayi, lallai da akwai batu a bakinka.
Yau Sakali za su haɗu da wani abokin aikinsa. Bisa dukkan alamu za su tattauna ne akan mu.
Ba na tunanin cewa wani abu zai faru.
Ka gane ko?
Lissafi! Masoya masu bibiyan kamfanin Yusuf Zamani Records, za ku iya samun wannan ƙayataccen shiri namu a wurin 'yan downloading da YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV. Maza ku garzaya ku danna mana subscribing, kana kuma ku danna ƙararrawa a domin samun sanarwa da zarar mun fara ɗorawa. Mun gode.
Faruwa ne wakilai biyar ga sun zo, angwaye biyar ga su, sannan goro guda biyar ya zo gurin nan, ga sadaki ya zo. Saboda haka lallai ki sanar da ni wanda kike so ki zaɓa.
A yi ƙoƙari wannan al'amari a tabbatar da ya yiwu.
A duk lokacin da za su zo neman aure na, zan turo su gidanka a matsayin kawuna.
Ka ce dai kawai na kusa fita daga cikin tsiya.
Matuƙar za ka ba mu abin da muke so, wannan ba komai ba ne a cikin abin da aka samu.
Duk abin da yake so, matuƙar za mu ga masu gidan rana, to mu za a yi da mu.
Na tara ku a nan ne don in cika wani buri na.
Tsakanina da ke, ki sani Allah ya isa.
Zubinta kamar na marayu, ashe maci amana ce.
Aiki ne ya biyo ta kanku.
Ba zan taɓa yafe miki ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, banda ke mace ce. Wannan ya cin amana.
Bugun Numfashi. Life is simple but it's difficult to understand. She is an innocent and neutral lover. Genie Boy Investment Limited, in conjunction with United Film Production, the makers of Muradu Ruhi, comes back with another suspected back movie, Bugun Numfashi.
Hankali na ya kasa kwanciya. Kin taɓa ganin haka ya faru? Wallahi amma ina son ka.
Ina matuƙar ƙaunar ki.
Ta wace hanya za mu bi mu cimma burinmu a kansu?
Dan Allah ki daina samun kanki damuwa.
Amma menene yake shirin faruwa?
Wai me kake so ne haka?
Lalle akwai gagarumin matsala.
Zai iya kwana a cikin zafi domin ya baki sanyi.
Ina da yadda zan yi.
Shin me yasa wasu ke haka ne?
Mahaukaciya.
Karɓi kaddara yadda ta zo.
Me kike so ki zama?
Wane ne wanda ya cancanci zama a cikin gurbin zuciyarki?
Bugun Numfashi. Deceiving is the only suspected into another dimension. Bugun Numfashi.
Zai zama gaskiya.
Me yasa ba za ki ba shi dama ba?
To babu wanda zai san halin da ake ciki.
Ban da tabbacin zama a cikin duniyan nan.
Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara, executive producer Tini Boy, producer Mudansir Isyaku Dutsanma, assistant director Kannywood the most talented hero Ibrahim Bala.
Yanzu me zaki ce wa mutane?
Wallahi ina da mafita.
Ku yi haƙuri, ku yafe min.
Allah baya yafa haƙƙin wani.
Wayyo Allah na. Shine dalilin bakin ciki na.
Bugun Numfashi, director Sunusi Oscar 442.
Ke mayaudariya ce.
Na sani.
Maci amana ce.
Na sani.
Butulu.
Na sani.
Me kika sani?
Yaudara ta akai.
Duk wannan baki.
Bugun Numfashi, coming soon.
Wakilai biyar ga su sun zo. Angwaye biyar ga su. Sannan goro guda biyar ya zo gurin nan. Ga sadaki ya zo. Saboda haka lallai ki sanar da ni wanda kike so ki zaɓa.
A yi ƙoƙari wannan al'amari a tabbatar da ya yiwu.
A duk lokacin da za su zo neman aure na, zan turo su gidanka a matsayin kawuna.
Ka ce dai kawai na kusa fita daga cikin tsiya.
Matuƙar za ka ba mu abin da muke so, wannan ba komai ba ne a cikin abin da aka samu.
Duk abin da yake so, matuƙar za mu ga masu gidan rana, to mu za a yi da mu.
Na tara ku a nan ne don in cika wani buri na.
Tsakanina da ke, ki sani Allah ya isa.
Zubinta kamar na marayu, ashe mace amana ce.
Aiki ne ya biyo ta kanku.
Ba zan taɓa yafe miki ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, banda ke mace ce. Wannan cin amana.
Bugun Numfashi. Life is simple but it's difficult to understand. She is an innocent and neutral lover. Genie Boy Investment Limited, in conjunction with United Film Production, the makers of Muradin Ruhi, comes back with another suspected back movie, Bugun Numfashi.
Hankali na ya kasa kwanciya. Kin taɓa ganin haka ya faru? Wallahi amma ina son ka.
Ina matuƙar ƙaunar ki.
Ta wace hanya za mu bi mu cimma burinmu a kansu?
Dan Allah ki daina samun kanki damuwa.
Amma menene yake shirin faruwa?
Wai me kake so ne haka?
Lalle akwai gagarumin matsala.
Zai iya kwana a cikin zafi domin ya baki sanyi.
Ina ta yadda zan yi.
Shin me yasa wasu ke haka ne?
Mahaukaciya.
Karɓi kaddara yadda ta zo.
Me kike so ki zama?
Wane ne wanda ya cancanci zama a cikin gurbin zuciyarki?
Bugun Numfashi. Deceiving is the only suspected into another dimension. Bugun Numfashi.
Zai zama gaskiya.
Me yasa ba za ki ba shi dama ba?
To babu wanda zai san halin da ake ciki.
Ban da tabbacin zama a cikin duniyan nan.
Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara, executive producer Tini Boy, producer Mudansir Isyaku Dutsanma, assistant director Kannywood the most talented hero Ibrahim Bala.
Yanzu me zaki ce wa mutane?
Wallahi ina da mafita.
Ku yi haƙuri, ku yafe mu.
Allah baya yafa haƙƙin wani.
Wayyo Allah na. Shine dalilin bakin ciki na.
Bugun Numfashi, director Sunusi Oscar 442.
Ke mayaudariya ce.
Na sani.
Maci amana ce.
Na sani.
Butulu.
Na sani.
Me kika sani?
Yaudara ta akai.
Duk wannan baki.
Bugun Numfashi, coming soon.
Saboda za a miki yawo da hankali, a miki wasa da ƙwaƙwalwa, saboda a tayar miki da hankali. Kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa a bisa yarinyarsa da ya haifa ta cikin.
Ba zai iya yi ba, babu cin amanar da ba zai iya yi.
Ai tun da Allah ya sa matan nan ta samu ta wub da ni. Eh, wallahi kakata ta yanke saka. Yanzu na dawo sabon mutum, suna kiris na Hausan manyan.
So yake ta zaman ta bi hanyar da ba ta alheri ba.
Ya kowa damuwa da faruwar wannan abu.
Bayan yana da burinsa a ƙasan zuciyar shi.
To ai ni ma amana ta.
Waye Surki?
Saboda za a miki yawo da hankali, a miki wasa da ƙwaƙwalwa, saboda a tayar miki da hankali. Kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa a bisa yarinyarsa da ya
They both lamented in the same destiny, but the calamity, it is storm and gaze to the basil. Waye Surki?
Ki nemi babban mutum mai hankali da tsatse sa'anki wanda za ki aura, sai ki nemi ɗan cikin ki, ki ce shi za ki aura.
To, in ban da abinka, ai ya kamata ai maƙuzi.
Baka da mutunci? Kai a ce mutumin kawai ne kai?
Ya kawai da ka zuwa ka hau ni da
Na hauka. Kada kan mana na hauka.
The destination to take off, the destination is to fly up, but the sky is limited to them. Waye Surki? Producer Sadia Uwar Soro, Assistant Director G. Sardauna, and directed by Kamal H. Mai Katifa. Waye Surki?
Tsadar rayuwar nan ba ƙaramin damun al'umma take ba. Duk wanda ke gani kuka yake da tsadar rayuwa abu ne.
Sai kuma in ce ki fa kike cewa fa.
Tun da na taso da ƙuruciyata a hannun iyayena, kawo yanzu ban ɗara daga inda suke ba. ‘Yan mata, kyafta!
To yallaɓai, to yallaɓai.
Duk kiran da ake miki sai yanzu kike ga damar amsa, kuma sannan kina ganin mutane a matsayin wa'anda ba sa daraja da kima a idan ki.
Ba da rigima na zo wajen ki yanzu ba, kuma kada ki kalli ni da wata manufa can daban.
ನೀ ಹೇಳು, ನೀ ಹೇಳು, ಎರಡರಲ್ಲೊಂದು ಇವಾಗ, ನಂದು ನಿಂದು ಯಾವಾಗ?
Shi ne zaka ebo mutane ku zo nan gurin, to haƙuri zaka bani ko kuma ka tilasta ni?
Wannan yarinyar rigima ta yi yawa, kamata na nemi likita ya bani magani. Me shawara ka dai, dan uwa? A shawarce kawai ka kwama shi. Kai tir.
ಹಾಲು ಕುಡ್ದ ಮಕ್ಕಳೇ ಬದುಕಲ್ಲ, ಇನ್ನು ಎಣ್ಣೆ ಹೊಡೆದ ಉಳಿತವ.
Wallahi gan nake taron nan ba za a wanye lafiya ba, saboda gabaki ɗaya mutanen wajen wani irin harara kawai suke yi mana.
Ka san me ake ciki?
Ha ba shuga.
Ai shi ma ɗan aske mai gashin bakinsa zan sa a yi.
Ina cewa da za ta haƙura akan abin da na mata, ni kana da na koma daidai yadda kowa yake gani na a matsayin da. In dan Allah ka duba kyakkyawan mace irin wannan ta ki saurara ta.
Ai kai ne ka ja duk wata damuwa, ka gani ko?
Dan Allah ka taimake ni ka shawo min kanta. Saniya mafa gwalo take min. Ka bani mafita akan wannan lamarin.
Sai ku dakace mu a cikin wannan fim ɗin mai suna Fashin Baƙi. Yana nan cafe.
Ya kamata ba mu ba gurin nan sun kafin minista ya shigo cikin ƙasar nan iya san me yake faruwa. Idan muka tsaya wannan yaƙin ya barke, akwai matsala fa babba. Mutanen Afirka da na Amerika, ina da tabbaci za su kai hari babban gidan gwamnati na Amerika. Duk yacce za a yi, ko rayuwa ko mutuwa, ya kamata a cikin awa 24 mu dakatar da su. A yanzu kowane sakan yana cikin ƙalubale. Kowane ɗan Amerika yana cikin hadari idan ba dakatar da wannan hari da za a kai gidan gwamnati ba.
Ba na tunanin wani ɗan Afirka ko baka wata zai iya kawo mana hari gidan nan. Sai dai dama da akwai mutumin ma ciki, kuma dole mu dakatar, ba za mu gaza ba.
Muddin aka ce za a ci gaba da tafiya haka, to lallai kowace rayuwar ɗan Amerika tana cikin hadari kuma a hannunsa take.
Lokacin ya riga ya soma yanzu, sun kure mana. Abu ne wanda ba zai yi ba yanzu, lokaci ya ƙure.
Sabuwar fassara daga kafanin Farsa Record tana nan tafe.
Ana kasuwanci da kuma dillancin wannan fim ɗin ne ta hannun babban ɗan kasuwan nan naku G Sardauna. Za ku iya samun sa ta nambar waya kamar haka. Mun gode.
Nake a gare ki, farin ciki na, ƙaunar ki ta shige kalbi na. Lobayya na da ina ta jiran ki, ki bani amsa, soyayyar ki na ruhi na. Lobayya gashi mun fito ɗaurin aure, abokai na hadda abba ma dangi na. Lobayya ga alewa ga goro, ni man ka shafa mana fatiya a daddada ƙauna.
To jama'a, kamar yadda ne muku alƙawarin cewa ni sakaran waƙa zan saka muku a yau biyu anti. To ga ta uku nan ta fara zuwa kafin ta huɗu ma ta zo. Insha Allah zan saka muku I Love You Aunty ranar Juma'a. Kuma zan muku godiyar nan tawa, thank you Easy Faza Moza Ingila, saboda ina jin daɗin bibiya ta da kuke a channel ɗina Sakarai TV Waƙa. Kuma kamar yadda kuka gani a wannan talla, za mu ga inda lokaci ɗaya an ba ta sani ba, kawai ganin mace da goron ɗaurin aure da waye kai abin sai kun ga ci gaba. Eh, na gode. Cewa komai za ku sha nishaɗi kamar yadda nake muku da farkonci. Don haka ku nemi Sakarai TV Waƙa, kuma kar ku manta ku yi min subscribe. Eh, za ku ga inda na zo ina cewa auren soyayya na zo na yi da ke, ga gora ga alewa. Don haka sai ku bibi wannan channel ɗina, kar ku manta, Sakarai TV Waƙa. Kuma masoyana, na ji daɗin irin bibiyar da kuke mun. Ina jin daɗin irin bibiyar da kuke mun da kiran da kuke mun muna gaisawa, kuma wallahi ina jin daɗi sosai. Kuma ƙauna ce ta kawo haka, kuma na gode, na gode, kuma ina daɗa gaishe ku. Thank you Easy Faza Moza Ingila, na gode.
Shardaina. In kana so ni ko zan gaya maka domin za ka gane dukkan nufina.